بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mitarin alkhairi da albarka na Lahadi, daren Litinin, wanda ya dace da 8 da watan Sha'ban, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 18 da watan biyu, watan Fabrairu, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na fiqhun malikiya da muke gabatarwa kowane mako a wannan masallacin na An-Nur da yake wannan unguwa ta maboyar Amare a wannan gari na Tawa, jamhuriyar Niger, wanda muna cikin littafin Matnul Iziya. Yau za mu tashi darasi da ikon Allah na 39 a jerin darussanmu na mako. Muna fata wa Allah subhanahu wataala da ya datar da mu, ya sanya alkhairi da albarka cikin abun da muke karantawa. A satin da ya gabata mun shiga a cikin abin da ya shafi babin kasuwanci. Muna tattaunawa akan mas'ala ta kasuwanci, wanda yau za mu tashi babi na mai bayani akan riba. Mali yake cewa: faslun yahrumu riba al-fadli wa huwa ziyada, wa riba an-nisa wa riba an-nasa'i wa huwa at-ta'khiru fi an-naqdi wa huwa adh-dhahab wal-fidda. Malati faslun, fasli da ya zo mana bayani akan abin da aka haranta a cikin abin da ya shafi riba. Riba mun riga mun yi karatunta a cikin tafsirin Alqur'ani ko yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Daka babu buƙatar mu ƙara maimaita, mu yi tikrarin abin da muka faɗa. Duk mai son ƙarin bayani akan ta'arifin riba da kuma uquba da ake samu wa wanda ake ma wanda ke cin dukiyar riba, sai ya nemi wa'annan karatutukan. Malace yahrumu ribar fadli, musulunci ya haranta ribal fadl. Ribal fadl shine ƙari a cikin kasuwanci, ƙari a cikin kasuwanci. Ka baiwa mutum bashi, ka baiwa mutum bashi jika 10, in zai mayar maka ya baka jika 11, wannan ribal fadl ce, haramun ne. Mun fahimta jama'a? Mun gane wannan? Ka baiwa mutum abu, in zai mayar maka da shi sai zamanto ya ƙara maka wani abu a kai, wannan abun haramun ne. Dogaro da cewa kullu qardin jarra naf'an fa huwa riban. Duk wani bashin da zai jayo amfana wa wanda ya ba da bashin, to wannan riba ne. Ina fatar mun fahimta. Allah ya kare mu da riba. Malace wa huwa ziyada, shine ƙari. Ai ma ai mutun yayi ƙari cikin abun da aka bashi, kuɗi ko shinkafa, abinci kenan ko da makamantan abun da ake bayarwa. Sai malaka cewa wa riban nasa, da kuma riban nasa da kuma shine at-ta'khiru fi an-naqdi, mutun ya jinkirta a wajen bayarwa, ya kasance mutun yayi jinkiri. In kuɗi kaza ne misali, in hannu ne ga abin da zaka bayar, in kuma bashi ne za a ƙara maka, ko kuma a ce maka a'a, to in ka jinkirta bayar da bashi misali, sai a baka bashi zuwa lokaci kaza. Sai mu yi alkawari da kai cewa 20 18 da watan nan zaka kawo, zaka mayar da bashin da aka baka. Sai lokacin yayi kuma baka samu abun, sai ka zo sai in ce to in kana son na ƙara maka, dole kai ma sai ka ƙara wani abu, shi ne riban nisa. Mun fahimta? Misali, mutum ne aka baiwa bashin jika 100, zuwa sati 2 ya mayar, sai sati 2 ya kammala bai samu wannan jika 100 ba.
Da yake an yi alkawalin sati 2 zai zo, sai ya dawo. Wane fa abin da nace zan kawo sati 2 bai yi ba, ban same shi ba. Sai ce to ba laihi, na ƙara maka kwanaki sati 1 ko sati 2, amma da sharadi in ka tashi mayarwa ga abin da zaka maido, ko kuma ka bani kuɗi na kai tsaye. Wannan riba ne, haramun ne. Mun fahimta karatun ko? Masha Allah. To malai ce ita riba tana shiga ne fi dhahab, fi naqd, wa huwa adh-dhahab wal fidda. Ya zama to a cikin zinariya ne da azurfa. Sai dai malamai sun tattauna, musamman ma fuqaha'ul mu'asirin, cewa har abu ne shafi kuɗi wannan na umla da muke amfani da ita, to riba tana shiga a ciki. Wasu na ga cikin malamai suna ganin, musamman ma wasu da suka zurfafa a cikin mazhabar Malikiya, suna ganin cewa babu riba cikin wa'annan kuɗin. Sai dai kauli abin da yake rajihi shine duk kuɗin da ake ta'ammuli a ƙasa, ko ce irin ƙasa ce, to riba za ta iya shiga cikin wannan abun. Fala yajuzu bai'u dirhamain bi thalathati wala bai'u dirhamin bi dirhamin ila yawmin aw sa'atin mathala. Malaci bai halitta mutun ya sai da dirhami biyu wajen canji kenan, ko wajen at-tasarruf, wajen juya kuɗi. Mutun ya baka jika biyu sai ka bashi 300 a cikin canji, ba a wannan. Duk kuɗin da ya zama to kala ɗaya ne, sefa da sefa, to bai halitta a samu fifiko a ciki. Idan na baka jika 10, to zaka bani ɗan jika jika ne da 10. Sai dai tsakanin sefa da naira akwai tafadul, saboda jinsin kuɗin ba ɗaya ba ne. Haka sefa da CD akwai tafadul, saboda jinsin kuɗin ba ɗaya ba ne. Haka sefa da dola akwai tafadul, saboda jinsin kuɗin ba ɗaya ba ne. Yanzu misali in ka ɗauka, idan ka ba da jika ɗaya ta mu ta sefa, to za a ba kusan 2,400 har da wani abu na naira. Me yasa? Saboda jinsin ba ɗaya ba ne. Ita wannan sunanta sefa, wancan kuma sunanta naira. Amma ka ba da sefa dirhami 2 a baka dirhami 1, haramun ne. Ka ba da jika 10 sai a baka jika 9.5, dan dai an baka sabbin kuɗi, haramun ne, riba ce. Kusan akwai masu tahiya banki su yi canji, su kai tsohin kuɗi, sai a ba su sabbi kuma a rage wani abu cikin wannan abun. Wannan haramun ne. Babu tafadul tsakanin jinsin kuɗi da jinsin kuɗi, sai in sun samu an samu ikhtilaful jins. Kamar da ba za yiwu ba ka ba da tiyar hatsi shekararru da suka shekara ɗaya a kaka, ka ba da tiya biyu a baka tiya ɗaya, saboda wa'annan suna sabbin hatsi, haramun ne, bai yiwuwa. Amma tsakanin shinkafa da hatsi akwai tafadul, saboda jinsin ba ɗaya ba ne. Mun fahimci karatun? Allah ya sa muna ganewa. In nace tafadul ne, ana nihin fifiko. Valarkin shinkafa ba ɗaya ke da valarkin hatsi ba. Aga dai mun fahimci karatun? Nawa ake sayar da buhun shinkafa? Nawa ake sayar da buhun hatsi? Daga za ga cewa ashe kuɗin su ba ɗaya ba ne ko? Yadda ake sayar da kilon hashi, kilon shinkafa, kir hatsi ba ake sayar da ita ba. Kaga akwai tafadul. Ko a maka misali, zaka auna maka, akwai tafadul, saboda maka da yake da suna rabin kilo kilo ne ko? Kaga kuɗin ta ba ɗaya ba. Yanzu misalin akwai da zaka sai 65, akwai 75, akwai da har dala 100 ma zaka sai ta. To kilon shinkafa nawa ki? Kaga idan aka yi musayya, misalin kana da maka, ina da shinkafa, sai ina son mu yi musanya, ka bani shinkafa na baka maka. To a nan za a duba ne a ga cewa jinsin ba ɗaya ba ne ko? To za a iya samun tafadul, sai a duba nawa ne kuɗin da suke kamawa. Ina fatar mun fahimta. Dan za a iya samun tafaduli a cikin wannan abun. Amma mutum ya baka saboda wannan maka ce Alje ce, wannan kuma MN Niger ce, sai ka ce a'a ba ɗaya ba ne, kai taka ta Alje ce, duk sunan su maka, babu tafaduli a cikin wannan abun. Ba zai ba in baka sashe bi ka ba da sashe ɗaya. In aka yi wannan an yi riba. Na'am. Eh. Sai ka? Eh. Eh. Idan ka baiwa mutum aran kuɗi, misali ka baiwa mutum 15,000 naira, Ai bashi ko haka kake ni? To sai ya tashi a maida maka da kuɗin, in zai maida maka zai baka 15,000 ne na yaran kawai. Ko da ta hau ko ta sauka ba 15,000 aka baka, 15,000 zaka bayar.
Kuma ba sai ya yi ya yi misali a yadda sai maka misali aka yi misali sannan aka siya mashi
Eh? To ai da yake ba a sefan ya baka ba, da sai a yi cinikin a sefan mana. Eh, sai a yi cinikin a sefa. Ina ba tarfin fahimta.
Wani lokacin da aka yi misali za a yi a lokacin ya saka ya kama da sha daga baya kuma
Eh, jika 15 sefa ko naira?
sai daga baya ta sha biyar sai ta wancan kuɗin sun ji an shi sai kuma sai da yi.
Aha. Sai ta ƙaru. Eh. Eh. Ane ka sai kayan ayi ciniki a sefa, sannan kuma a sai kayan, kuskure ne a kasuwanci wannan. Sefar aka saya, sefar za a sayar, da ita zaka mika. Ku fahimta? Na misali, ni ne ta Sokoto sayan kaya, wannan zai sayo sanya agunsa, yana karɓar sefa, yana amsan naira. Sai mu yi ciniki da shi cewa wannan abun zai kama jika 15 sefa. To zan cire jika 15 ne a sefa na sayar na basa kuɗin. Idan na zo basa kuɗi ba zan cire naira na basa ba. Ba zan cire, sai in ai cinikin ne a naira, to lokacin zaka bashi naira. Kun ba ci karatun? Mun gane? Sefa yake karɓa, sefa zaka basa, sai kun ciniki nawa zai kama. A to kana son ka bashi a naira, sai ka canza sefar ka kai. Ka zaka canza sefar ka sai ka basa naira, tunda naira yake karɓa. Kun fahimta? Ko kuma ka tura masa account cikin sa, tun yanzu ana yi, sai ka tura masa kaya ne aka turo maka, nawa za su kama a naira, sai ka ba da sefa kai a tura masa a ne a abin nan dubu kaza, sai ka lissafa naira idan aka bayar. Misali yanzu duk jika ta da 2,435 in ban manta ba yau, da 435 in ban manta ba a yau. Sai ka lissafa wajen mai bayarwa, to sau nawa za ta ba da 15,000 kin sa, nawa za su kama a sefa, sai ka bashi sefa, shi ya tura masa naira. Wannan ya halitta. Amma ku yi ciniki a sefa kuma ka bashi naira, an samu kusuri a cikin kasuwanci, kasuwancin bai yi ba. Allah shi ya yi mana. Mafhum? Saboda in ta hau an samu matsala, in ta sauka an samu matsala, dole sai an kwari wani daga cikin ku. Kaga
Amma wai shi wanda zai sai kayan ne nesa da zai an bashi sai babu da babu da
eh, babu idan wanda zai eh
wanda zai sai kayan kuma akwai wanda zai sai kayan shi daban shi za a siya wa kaya wannan tsakiyar shi zai ɗauki kuɗin sai siyo kayan sai ba wani idan ta ƙara daga baya.
eh eh Shi dillali ina bai da dillanci yake, yana dillancin kaya ne. To zai sayo ne da kuɗin sa da neran zai saya, sai da wannan da sifa ba laifi ba ne. Yanzu da naje Sokoto ko Kano na yo sayayya, ko Dubai kayo sayayya, in ka zo ka ce da dola za ka sayar kayan, wake da dola a nan? Na wake da naira a nan? Ba bai naira ko sai yan kasuwa. Kun fahimta? Wallahu ta'ala alam. Malai ke cewa wala bai'u dirhamin bi dirhamin, ko kuma asal dirhami da dirhami ila yawmin aw sa'atan masalan, zuwa wani wuni ka ba da dirhami a baka dirhami, amma ba a hannu ba. Misali sai in zo in ce ina son ka bani, ka sauya min, ka bani canjin jika 5, sai ka karɓi jikata 5, sai ka ce je nan da awa 1 ka zo ka karɓa. Ba a wannan. Mun fahimta? Ko kuma gobe ka zo ka karɓi canjin, ba a wannan. Dole ina baka yadan biyadin, hannu da hannu. Eh, dole sai an samu hannu da hannu, na baka na karɓa. Ina fata. Amma in ka gaje da kuɗi na, to an samu wani abu da ya shiga cikin wannan ɓangaren. Ka riƙe kuɗin kowa. Malike cewa wa bai'ul murabahati jaizun, duk kasuwanci za a samu riba a ciki, kaso kaya ka haura, malai ya ce ya inganta. Ai da riba ake yin kasuwanci ko. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halitta kasuwanci, ya haranta riba, saboda ita kasuwanci wahala ce mutun zashi ka aza wani abu akai. Sai dai ni kullum abin da nake faɗa, wayoyin 'yan kasuwa su ne waɗanda in suka so kayan ba sa tsananta wajen riba.
Kaso ka sayar a maza yafi kaso ka aje su jima ba sayo ba. Haka ne? Kaso ka sayar a maza, yanzu misali in zaka bi duk misali a ce ka je kaso kaya sai ka ci duk dala 100 100 a kai, yafi ka tajiran 300 ba su zo ba, sai a yi sati ba su kuma 100 100 za su sayi rana guda. Wanne yafi? Wato dan kasuwa mai tunani ya sayar a take ya samu kuɗin, ya fi masa ya aje kayan kuɗin kuma suna kallon su. Mun bayyana mutane mu suna da matsala ta kasuwanci, har yanzu mu sai da ake yin kasuwanci ba, ya ake yin ake business, ake juya kuɗi, har yanzu wallahi mu sani ba. Wani gashi nan da bai juya kuɗin ba kawai, Allah ya bashi amma bai sai da ake juya su ba. Tunda ya kamata a ce misali in kana kasuwanci a dinga lissafin cewa nawa ke shiga, nawa ke fitowa, nawa ne kayan kuɗin, nawa ne riba a ciki. Yanzu ka so kayan, misalin ka so kayan jika 500, cikin kowane kaya sai ka samu ribar 100 100, kuma abu guda 500, 500 so 500 so 500 nawa za ta kama dan Allah? Dala 100 100 so 500. Kuɗi ne masu yawa ba malam, kusan 250 kenan ko? Kusan 250. To ya fi ka ta jiran ka ci ribar da sai su yi wata ba sayar ba. Kaga 200 nan da 50 an yi wani aiki da su, an yo da wasu kaya da wannan kuɗin. Malai ke cewa lakin al ahabba khilafuhu, sai dai abin da ke a mafi soyuwa shine sabanin wannan, likathratil bayani ala al ba'i fihi, saboda yawan zance da malamai suka yi akan mai sayarwa. Fa rubbama yansa ma yadurru aw yashuwa fayantaqilu dhihnuhu min shay'in ila ghairihi. Sai dai abin da ke abun soyuwa malai ce saɓani wannan murabaha. Abin da ake cewa murabaha shine ka sayo kaya, misalin ka tafi ka sayo abu a in aka canza a sefa jika 25, to babu laifi ka ƙara wani abu a kai, za a lissafa kuɗin mota din yana ciki, kuɗin hanya da ka kashe din yana ciki, haka ne? To duka wannan za a yi lissafi sai a ta sai ka aza, to kuma sai ka ga to kai nawa ya kamata ka samu cikin wannan abu. To amma abun da yake ba ce saɓani shi ne kada mutum ya doki ya sa dogon guri cikin abu, saboda wani lokaci har abun zai kai da cutarwa, ba za ka iya kiyaye nawa ka so kayan ba. Shi yasa dan kasuwa wayayye shine wanda duk cikin shagonsa to ya san abun da ke da kai ciki, ya san nawa ne uwar, ya san nawa ne riba. Mun fahimta? Duk dan kasuwa ya kamata a ce ya san nawa ne kuɗin sa na uwar, nawa ne ribar a ciki. Kaga in ya tashi kashewa sai ya sanya zai kashe kuɗin kenan ko? Haka ne? In ya tashi kashewa sai ya sanya zai kashe. Kuma ribar ai ba duka ake kashewa ba. A gun malaman kasuwanci suka da kasuwanci ba duka ake kashe ribar ba. Ita ribar alal aqalla kasa kashi nawa? Riba kashi uku. Alal aqalla ka raba riba kashi uku. Eh, ɗayan a ƙarfafa kasuwancin, ɗayan kaci, ɗayan kuma aje ayi iddikharin sa saboda abin da ke kai da kawowa. Mun fahimta? Ɗayan ka ƙarfafa a ƙaro kayan da za a ƙara sayarwa, ɗayan a ya zamanto duk buƙatarka da kai da iyalinka ka a huce wannan wurin, shi kuma ɗayan kuma sai a aje reserve saboda abin da zai zawa nan gaba. Mun fahimta? Ka samu ribar jika 15 a wuri sai ka lissafa. To jikan nan 15 sai ka sa guda kes, guda 15 kuma ɓangaren kasuwanci ne, a ƙara ƙarfafa shagon. Jika biyar kin kuma ta uku, to ita ce zaka ci da kai da gidanka baki ɗaya. To kuma duka zaka kashe kai kuma a'a, to la Allah gobe kuma za a samu ribar jika biyar kin ba, sai ka iddikharin wani abu shi ma saboda gidanka. Kun fahimta? Kasuwanci karatu ne, Allah ya dacar da mu. Malai yake cewa wa yajuzu fil bai'i wala yajuzu fil bai'i tadlis, bai halitta mutun ya ɓoye wani abu cikin kasuwanci sa na aibi. Duk kayan da ke da aibi a ciki bai halitta mutun ya ɓoye sa. Duk wani abu na aibi, kayan ka wanda ke da aibi kaka ɓoye ciki. Malai cewa tadlisu huwa al-kitmanu aibi sil'a anil mushtari, shine ka ɓoye aibin kayan ka ga mai saya. Misali, kai ne kake sai da mota, ashe biyan kinta ya samu matsala ko wani ƙarfe cikin ta ya samu matsala. To idan ka zo sayar da ita, to ya zan wajibi ka gaya wa wanda zai saya cewa fa wannan motar tana da matsala ta inji ko tana da matsala ta wani abu cikin injinta da ya samu matsala, saboda ya san da wannan abun. Amma kai rufa rufa ka je wajen garasi sai dan taba sa ya dawo normal, sai an sayar masa kuma ya je ta fama da wannan abun, ka cuce, haramun ne wannan kasuwancin.
Wannan kasuwancin bai halitta ba a yi sa, saboda akwai cutarwa. Ina ba mun fahimta. Ko mutum mai sayar da salula, ka san an fi samun irin wannan, sai mutum ya sai salula, yana sayar da salula tana da aibi, kuma sai ya kasa gaya ma wanda zai saya, sai ka saya kuma sai ka je ka ga cewa ta samu matsala. Je mun karanto hadisi Abdul Ahkam cewa manzo sallallahu alaihi cewa duk wanda ka kuyi nannage, kuma sanan nannage masu sayar da tumaki, shine a tara nono da a hantsar dabba, ba za a tatse ta na wani lokaci ba saboda za a sayar da ita, sai a je ta kasuwa, wanda ya ganta sai ya tsammanin cewa no tana da yawan nono. Mun fahimta? Sai wannan abun ya sashi ya ja sai ya sayi wannan dabbar. Idan ya saya, sai da ya tatse ta, sai ya ga cewa ashe tana da matsala, ba nonon ta ba ne na ini, nonon ya jima da aka tara sa. Kun fahimta? To yana da damar in ya amince sai ya ci gaba da kasuwanci, in kuma bai ba sai ya mayar masa da kayansa, kuma dole ya ba sa kuɗi su, ko ba yi khiyari ba. Kamar misali muka ce masu sayar da bisashe da suke ba bisashe kanwa, suke su sha ruwa da yawa, ko malabba su sha ruwa da yawa, sai ga rago ya taso cikin shi yayo ƙasa, masha Allah, ashe ruwa ne ke ciki, ba ko ba abun nan ba kaya ba ne. Kwana bi kawai yana zuwa sai ya saki, sai ya saki. To in baka yarda ba sai ka maida masa ragon sai ya baka kuɗin ka. Musulunci ya karantar da wannan, wallahu ta'ala alam. Malaka cewa wajibu alal ba'i al ikhbaru bi kulli shay'in idha akhbara bihi al mushtari qallat raghbatuhu, fayajibu alayhi an yubayyana annahu aqada ala kaza wa naqada anhu kaza, wallahu a'lam. Malti ya wajiba game da alba'i mai sayarwa, alba'i wanda ke sayarwa, ya gaya wa dukkanin mai saye aibin kayansa ko abin nan kinsa, duk wani abu da ya shafi kayansa. Tana dan zafi, misalin mura tana dan zafi fa, tana dan lantarkin tashi, tana dan kaza, ka gaya masa duk wani aibi. Wala Allah gaya masa wannan abun da zaka yi zai sa qallat raghbatu, sai ya ji da buƙata da wannan abun, sai ya fasa. Kuma babu dole a kasuwanci. Addini ma ba an ce ba za ikraha fi din, balantana kasuwanci da kuɗin ka ne zaka bayar ka saya, ballantana. To ka gani ko kidan in ya ga damar, in ka gaya masa, in buƙatuwar ta ragu a kansa, to fa yajibu an yubayyana annahu aqada ala kaza. To shi wanda ya saya sai ya ce to wani tunda ka ce abun kana da kaza, zan je in gwada kwana biyu, in yayi min to zan riƙe shi shike ba matsala, in kuma ban ji yayin ba sai na maido shi. Kuma bayyanta mun gane wannan da kyau. Wannan shine kaida. Ka ga wa mai sayan kayanka aibin kayanka, in ya ji da buƙatar abun sai ce to na wanda zan saya, amma da sharadi zan je na yi sanye in gani, in yayi min to ya kwanta min kare zan mai zan shikenan an zona. To a lokacin da ka tafi da kayan kuma zaka miƙa masa kuɗin ne ba, zaka ba sa kuɗin. Mun fahimta? Na'am.
Kamar yadda kuka ce ya je ya gwada.
Eh.
Misalin salula.
Aha.
In ya zo siyan salula sai aka gaya mishi matsalolin.
Eh.
Ya ba da kuɗi, ya ce ya yarda zai je ya gwada kwana 2.
Eh.
Ya ba da kuɗi ya je da ita.
Eh.
To da ya je ya ga kuma dukkanin matsalolin da aka gaya masa. Yanzu sai ta faɗi kuma ta fashi.
Eh.
Sai dawo wajen mai ita, ya za a yi?
Tashi ce, tunda ta ai aibin da ta samu a hannun shi da ya saya ne, ba gun mai sayarwa ba, da ta zan tashi sai haƙo da wancan aibobin gaba ɗaya. Mun fahimta? Wallahu ta'ala alam. Malike cewa wana qad anhu kaza, ko kuma ce a'a to wannan ni kuma tunna kina da aibi kaza zan cire maka abu kaza ciki. Da ga kuɗin shi sabo ga yadda yake, amma tunda ta samu dan targada kaɗan, to duk kuma zan rage maka kaza cikin wannan abun. In ya je yana buƙata sai ka sayar masa. Allah ya dace da mu. Mu ƙara ga sau da sati mai zawa za mu liƙe littafi in Allah ya yarda. Malaci albabul 20, albabul 10 afwan, babi na 20 ɗaya na 10 fil fara'idi, da ya zo ya karantar da mu karatun gado, karatun da ba mu cika yi ba ko karatun gado. Malam Mali an zo fagen ku. Malam zai mana bayanin na farin fara'id, shi ba mun riga ba mu karatun ba a filin, a ba a fili muka karatun ba, amma dai za mu bar shi cikin karatun mu na umda, sai mu yi dogon bayani akan, saboda yanzu muna son mu takaita karatun a darasi na 40 insha Allah, ya zama to littafin duka ai musu darasi 40, kuma wannan darasi na 39 ne ko?
Idan sati mai zawa in muna rayu darasi na 40 so muke mulki littafi, shi yasa ba za mu yi dogon karatu ba akai. Na'am. Ita riba ba ta da adadi, ba sanya adadi ba, amma abin da ake so shine ka zamanto mai tausayi a cikin kasuwanci. Ka tausaya, annabi ke cewa Allah ya sanya albarka, Allah ya ji kan ɗan kasuwa mai tausayi da kuma ɗan mai saye wanda yake da tausayi. Kai ka tausaya mana sayarwa, ka dubi halin da yake ciki, sannan kuma shi kuma ya tausaya maka. Ana son tausayi tsakanin mai saya da mai sayarwa. Amma dai ni ina babban ba da shawara ka sa mutum ya sa riba da yawa. Abin da ake nema cikin abun shine albarkarsa, ba yawan abun ba ko? Allah ya dacar da mu, ya ƙara wa dukiyar da muke kasuwanci cikin ta albarka. Allah ya dacar da mu. Malaci alwarithuna min ar-rijali 10. Yanzu malam zai zo ya karanta da mu abin da ya shafi gado. Idan aka ce fara'id, to ana nihin ilmul mirath ko almawarith, abin da ya shafi gado. Gado kuma a tarifin da malamai suka yi masa shine duk abin da mamaci ya mutu ya bari, shi ake cewa gado. Duk abin da mutum ya mutu ya bari to ya zamanto gado. Ina fata mun fahimta. Duk abin da ka bari ka mutu ka bar sa, wannan abun gado ne. Ina fata mun fahimta. Sannan kuma gado na da dalilai guda uku ke sa a ci gado. Akwai asbabu na mirath, sannan kuma al-miras na da arkan, shi da rukunai, shi na da asbab, kuma shi da mawani. Mun fahimta? Akwai kuma abin da ya kamata a fara gabatarwa gabanin a raba gado. Na farin, idan mutum ya mutu akwai dukiyar jingina a hannunsa, wani ya ba da wani abu jingina sai ya bashi bashi, to za a mayar ma masu wancan abun da su kawo kuɗin marayu, ko a sa musu lokaci su kawo, ba za a riƙe wannan abun ba, ba za a ci gaba da riƙe shi ba. Mun fahimta? Abu na biyu, in ana biye shi bashi, cikin wannan kuɗin za a biyar masa da wannan bashin. Abu na uku, tajhizihi, a shirya sa likafanin misali da kuɗin da ake baiwa in ana ginar kabari, in ana ko kuɗi da ake baiwa masu ginar kabari, to shi ma za a ba da kuɗin ne cikin kuɗin sa. Mutum ya mutu yana ƙasar da sai an biya a sai kabari, sai ka biya ka sai kabari, gurin za a yi mutum kabari, to sai a fidda cikin kuɗin sa a saya. Sannan kuma sai an biya ake gina kabarin, sai a biya wannan kuɗin, sai an biya a samu likafani, sai a biya a sai wannan likafanin. To daga nan kuma an biya kowa bashi, to sai kuma abin da ya sora sai a ce to kuma shine gadan da za a raba. Ina fatan mun fahimta. To kuma gadan da za a raba, to kuma abu guda kuke samu sai ci gado, abu guda uku. Ababen nan guda uku, na farin akwai alwala, akwai annasbu, kuma akwai annikah. Alwala shine ka zamanto bawa, akwai igiyar bauta ta zama akan mutum. Shi in mutum ya mutu yana bawa, to na farin kayan gado ne wa me shi, duk abin da ya bari gado ne wa me shi. Mun fahimci karatun? Jayyid. Abu na biyu kuma annikah, aure. Mata tana da gadon mijinta, mijina da gadon matarsa. Sai kuma annasbu, dangantaka. Ita kuma dangantakan nan ta kashi kashi uku. Akwai al-usul, akwai al-furu, kuma akwai al-hawashi. Haka ne? Ku dinga taro na. Akwai al-usul, su ne a uwaye, wal su ne tushen kazawaka duniya, su ne al-usul. Kenan baba da mamma da kakanni, wa in alat, koda sun yi sama ko duk yawansu in su suka yi sama. Na biyu, sannan kuma akwai al-furu'. Furu' kuma shine wanda kai ne silaza wasu duniya, diyanka maza da mata kenan ko. Na uku kuma akwai alhawashi, su ne dangin babanka. Eh, dangin baba suna cikin masu cin gadon, dangin mamaka ba sa cin gadon ka. Haka ne? Dangin baba irin a'mam, kanan babanka da wan baba. Akwai lokacin da kanan baba mutum yake cin gadon sa. Akwai lokacin da dan kanan babanka ko dan yaman babanka sai ya ci gadon ka. Mun fahimta?
Kuma akwai cikin alhawashin nan kuma akwai al-ikhwa, akwai ƴan uwa ƙane ko ya kowa. To su kuma ƙanan nan kowa sun kashi kashi uku. Akwai ƙanan da kuke ko wanka wanda kuke dan uwa wanda kuke uwa guda uba guda. Shi wannan sai zaman to menene, me ake ce masa a gado? Dan uwan da kuke shaqiqi kenan ko? Dan uwa shaqiqi, in ga ya ce dan uwa shaqiqi, to wanda kuke uwa guda uba guda. Sai dan uwa shaqi, dan uwa al-akhu li abin, dan uwan da kuka tara uba da shi, kuka hada uba da shi, amma uwar kowa da tashi. Sai kuma dan uwa wanda kuke uwa ɗaya da shi amma kuma uba kowa da nashi. To kowanne da irin kasan da ake bashi cikin gado. Mun gane? Shi yasa ban so in fada da karatu saboda ina so in ƙara littafin da wurin Allah yanzu. Amma dai akwai buƙatar mu san waɗannan abubuwan. Kun riƙe su ko? Muka ce akwai alfuru, akwai al'usul su ne iyaye ko? Sannan kuma akwai al'usul diya, sai kuma alhawashi su ne dange, yannanka da kannanka maza da mata, da kuma diyan kanan babanka da diyan babanka, da diyan kannanka da diyan yannanka, duk suna cikin alhawashin nan. Ina ba ta mun fahimta. To sannan kuma na'am?
Kamar yanzu kana da mace, sai ta rasu, bata gida, sai ka ce kaya ka gado na
Eh. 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 Ba a yahe gado, dole sai an baka kasan nan ka bai wanda zaka baiwa. Ka'ida sai an baka abu, sai an kasa da kai a ce ga kasanka. An fitta sa to wani ɗauki nawa kaso, haka ake. Mun fahimta? Saboda Allah ne ya ce a raba, dole a raba shi da Allah. Shi ba gado shine Allah ya jibinci lamarin kayansa, kuma babu karatu mafi wuya kamar karatun gado. Da dama daga cikin malamai suna buguwa wajen ɓangaren gado. Wasu kuma ana kwamsawa ana yin ba yadda ya kamata ba, har da wasu alƙalan ma mu ƙara. Haka ne? Saboda ba a biyar kaidar ta gado. To za mu je da ake raba gado in Allah ya da. Wala Allah mu yi ishara kansa a cikin karatun da za mu yi. To kuma akwai abin da ke hana mutum cin gado. Abu guda uku ke hana mutum ya ci gado. Abu guda uku. Ittifaqan dukkanin malamai sun ittifaqi cewa in aka samu ɗaya daga cikin wannan abun to bai halitta ka ci gado ko a ci gadon ka. Na farin malami mai rahbiya kasu ko wa yamna'u ash-shakhsa min al-mirathi wahidatun min ilal al-thala'is ko daga cikin abun da ke hana mutum cin gado, malai ya ce abu guda uku, illa guda uku. Na farin raqun, ya zaman to kana cikin kangin bauta, kana bawa, baka cin gado, sai da ci gadon ka kai. Sannan kuma wa qatlun, ka kashe wanda zaka gada. Misali da ya kashe ubansa, ko uba ya kashe ɗansa dan ya ci gadansa, ko mata ta kashe mijinta, ba ta da gado. Mun fahimta? Idan ɗa ya kashe babansa dan ya ci gado, aka tabbatar da wannan, to za a hana masa gado ne. Duk duniya musulmi ba idan ba shi gado. Ɗansa ne shi ya haife sa, amma ba za a ba shi gado ba. Haka idan uba ya kashe ɗansa dan ya ci gadonsa, ba za a ba shi gadon dukiyar ɗan ba. Haka idan mata ta kashe mijinta, ba za a ba ta gadon mijinta ba. In aka ba ta kuma sai aka gano ita ta kashe sa, kuma za a ƙwace wannan dukiyar dan bai halitta ta ci wannan dukiyar ba. Sannan kuma waqtilafu din, da kuma sabanin addini. Musulmi bai gadon kirista, kirista bai gadon musulmi. Misali mutum ne yake musulmi amma babansa kirista ne, sai baban ya mutu, to ba za a ba dan gadon ba, bai cin gadon sa saboda ba musulmi ba ne. Idan dan ya mutu a matsayinsa na musulmi, ba za a baiwa babansa ba da yake kirista gadon sa. Kun gane wannan? Na'am. Na faɗa na farko bauta, kangin bauta, wanda ke cikin kangin bauta ba zai ci gado ba. Bai da gado. Na biyu, ka kashe mutum. Na uku kuma sabanin addini. Dan da ba a haifa ba ta aure, kauli mafi rinjaye a malamai na cin gado. Wannan mota bi haka ko? Wanda mas'ala ce da malamai sun ƙara wa junan su karatu. Amma dai in Allah da za mu zo akwai rubuce-rubuce da suka tayi akan waladuz zina. Dan da aka haifa ta zina, ba a yi aure ba aka aihe sa. Shin za a ba su gado ko ba za a ba shi gado? Wannan mas'ala ce da malamai sun yi rikici akan ta. Malam Ali, me fatawar ku akai? Eh? Me fatawar ku akai?
Dan zina yana da gado ko bai da gado? Wanne kai wa cikin ƙaunin malumai wanda ka fi zaba? Alwaladu lil firashi wa walil yana cin gado. Ƙauli mafi rinja ni dai akan abin da nake akai. Dan zina yana cin gadon babansa. Abin da yasa yake cin gadon mammarsa saboda ita ta haihe sa ko? To haka shi ma uban shi ya haihe sa. Amma dai za mu zo makaranto maganganun malamai wani lokaci akai in Allah ya yarda. Na'am. Wanda ya rige mahaifinsa rasuwa bai da gado. Kai ne ka haida sai ya rasu kafin ka mutu. Bai da gado shi kenan, ɗiyan zaka ɗiyansa ba su da gado. Misali, mutum ne yake ake cikin gidan family, kana zaune da tare da matarka a gidan babanka sai ka rasu. Kuma sai ɗiyanka suka ci gaba da zama suka taso suka gida cikin gidan. Sai kakan kakansu ya rasu. Idan aka zo raba gado su ba za a ba su gado ba. Saboda babansu ya rige babansa rasuwa. Mun fahimta. Wallahu ta'ala alam. Allah ya dace da mu. Wannan karatun fa akwai buguwa ciki kware da gaske. To mu dawo, to akwai masu cin gado, su yake cin gado? Masu cin gado a cikin ɓangaren maza guda 15 ne. In aka buɗe karatun, amma idan aka takaita shi mutum nawa ne? Mutum 10. Masu cin gado cikin mata su bakwai ne, in aka buɗe kuma su 10 na. To mu faro malaki cewa alwarisu da minar rijali 10, ya kawo rahabiya kenan ko? Walwarisuna minar rijali 10, masu cin gado a cikin maza, idan mutum ya mutu duka kaf a duniya mutum 10 ke cin, mutum 15 ke cin gadon ka cikin maza, cikin mata mutum 10. In aka hada su tashi 10 25. To cikin 25 kinan duk in aka hadu, in aka suka haɗe kaf ga sunan kowa na raye, mutum biyar ke cin gado da ba su haɗuwa. Haka ne mali? Mutum biyar su ba sa faɗuwa. Duk in za a raba gado dole sai an ba su. Dole ne in za a raba gado sai an ba su. To bari mu ambato masu cin gado sai mu zo su waye mutum biyar da ba sa faɗuwa. Na farin malaci alibi da dan da dan mutum, dan da ka haifa, wa bunuhu da dan ɗansa, in babu shi, in babu shi dan dan, in babu dan dan ɗanka, to ɗansa zai ci gadon ka. Za a ba shi gadon babansa ne. Mun fahimta? Ko kuma ya zama to a'a ɗanka ne babu, ko kuma ɗan ne da ka haife sa yayi aure sai ya mutu, sai ya bar ɗansa, sai ya zama to kuma babu mai cin gadon ka. To wannan yaron zai shigo cin gado, jika kenan ko, duk da cewa babansa ya rige, ya kakansa ya rige babansa rasuwa, babansa ya rige kakansa rasuwa, zai shigo cikin gado a nan. Wa in safa da koda yayi kasa a ce jika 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 duka za su gado. Akwai gado za a zo rabo gadon kakanni ne sai a raba ma jikoki ko ana yi nan tawa. Wal ab da kuma mahaifinka wanda ya haife ka zai ci gadon ka. Kaga dan ka zai ci gadon ka, babanka da ya haife ka shina da gadon ka. Wal jaddu da kuma kakanka kai, kakanka zai ci gadon ka. Ana magana kaka na wani waje, na wajen uba ake magana fa. Saboda mutum yana biyar ubansa ne ba uwa ba. Wa in ala koda ko yayi sama. Wal akhu da dan uwa mutlaqan, ko wani iri ne. Muka ci dan uwa kashi nawa ne? Kashi uku. Dan uwa wanda kuke uwa guda uba guda, wanda kuke uba guda da wanda kuke uwa guda, shine mutlaqan. Kaga kenan sun buɗe su zama to an samu ƙarin mutum biyu kenan ko? To ku rubuta min su gehe cikin wani malai bai ambato ba. Wabnul akhi da dan dan uwanka, dan kananka ko dan wanka yana cin gadonka. Dan kananka ko dan wayayenka zai ci gadonka. Amma al-akhu shaqiqi ya zama to dan uwan kanan naka ko wan naka, uwar ku dai uban ku dai da shi, ko kuma a'a aule abi ko kuma uba kuka tara da shi. Daka a dangantaka ta karatun gado, wani ka hada uba da shi ya fi kusa da kai bisa da ku hada uwa da shi. Kun gane? Wanda kuka hada uba da shi ya fi kusa da kai bisa da wanda kuka hada uwa da shi. Duk da a soyayya da mu'amala an fi mu'amala da kuke hada uwa da shi bisa da kuka hada uba da shi. Sai ana cewa wa dan uba ko?
Haka muke ta ce dan uba ne ai. Allah rabar sharri ɗan uba. To dan uban ya akwai lokacin da dan uban sai ya ci gadan ka, dan uwanka bai ci gadan ka ba. Haka ne? Tana faruwa. Masha Allah. Malike cewa wa in ba'u da koda ko yayi nisa, wal ammu da kuma wan uba ko kanin uba. Shi ma al ammu shaqiq wanda suka hada uwa guda da baban naka, uwarsu guda uba guda, ko kuma a'a uba guda suka hada da shi. Kaga kanan babanka ko wan babanka wanda suka hada uwa guda da babanka baya cin gadon ka. Amma kanansa ko yayansa suka hada uba da guda da shi zai ci gadon ka kai. Kuna ganewa? Mun fahimta? Masha Allah. Sai malai ke cewa auli abin ko kuma suka hada uba da shi, wabnuhu da ɗansa ba, ɗansa kanan babanka ko wan babanka da suka hada uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma uba ɗaya, shi ma akwai inda yake cin gadonka. Amma kanan babanka ko wan babanka da kuka hada uba ɗaya da shi, ai uwa ɗaya da shi, to ba zai ci gadonka ba. Ɗansa ba zai ci gado, shi ma bai da gadonka ba, dan ɗansa. Sai malai ke cewa wazawju da miji na mace, wa mawlal na'ama wa huwa al-mu'tiq, da kuma wanda aka intar idan ya mutu mai gidansa na da gado a kansa. To wayannan su ne masu cin gado. In aka buɗe su duka sha nan malam ya ambata guda 10, amma idan ka buɗe sha nawa ne? 15. To mu ambata su. Na farin da, uba, kaka, dan uwa, haka ne, dan dan uwa, kanan uba, dan kanan uba, miji, da kuma wanda aka intar. Wane ba ambata ba? A wabnuhu da dan ɗansa kuma su ne guda 10 ko? To idan sai ka ƙara mutum biyar akan wannan mutum biyar kin, sai ka ce na fara cikin ƴan uwa wanda kuke uba guda da shi, don wanda kuke uwa guda da shi. Wajen ɓangaren uba, eh ƙanan uba ko uba, sai ka ƙara wanda suke uwa guda da shi uba guda, da kuma suke uba guda da shi. Nawa kenan? 14. To wanne ne na 15? Na'am, wanne ne 15? Su 15 na ga 14, ku je ku nema, mu wuce gaba. Eh, mu wuce gaba. To yanzu cikin waɗannan mutum guda 14 da na ambata, akwai wanda su akwai waɗanda su duk in aka zo raban gado in ga su sai sun ci gadon mutum. Eh, an ambaci kaka, an ambata. A shi kaka guda ne ke cin gado ai. Eh, kaka guda ne. Kaka guda ne ke cin gado. Ga yana ganin shi fa ne. Gashi cikin wanda ba sa faɗo aka zo raban gado cikin maza mutum guda uku ne ko mali, su ba sa faɗuwa in akwai su aka zo gado dole sai an ba su. Na farin uba, na biyu dan da, na uku miji. Su waɗannan ba a taɓa raba gado babu su ba. Ana zawwa sai a ce akwai uba, to shikenan, akwai dan da, to shikenan, akwai miji, shikenan. Su waɗannan ba a raba gado babu su. Mun fahimta? Amma daga lokacin da aka samu uba, to ka ɗan uwanka, ɗan uwa da kuke uwa guda uba guda, uwa ɗai uba uba kowa da nashi, uba kowa da nashi, uwa guda, ba zai ci gadon ka ba in akwai wa, in akwai uba. Haka in akwai babanka, kakanka ba zai ci gadon ka ba, kakan ka ubansa ba zai ci gado ba shi. Misali sai a ce ni yanzu ni ne kaka, ɗana jika na ko misali, to sai jikan ya rasu, jika na ya rasu, ai akwai babansa kenan ko, to ni ban da gadon. Amma da a ce babu baban, babu baban shi, ni ne kakansa kenan ko, to za a bani gado. Mun fahimta? Kun gane wannan? Masha Allah. Haka idan akwai uba, danginsa duka da ƴan uwansa ba sa cin gado. Balantana in akwai kuma mutum ɗansa ba zai ci gadonsa ba. Misali a ce babanka ya mutu kuma ga ka ga ɗanka, to ɗanka bai da gadon babanka. Sai in ka mutu ne ba yake cin gadon babanka. Mun bai ci karatun ko?
Masha Allah, sai malike cewa to kuma wal warithatu minan nisa'i sab'a. Sab'un, masu cin gado cikin mata su bakwai ne. In aka dunkule karatu, in aka buɗe su 10 ne. Na farin albintu diya, wa bintul ibn da diyar dan da, diyar dan da ka haifa, dan da ka haifa to diyar tana cin gadon ka. Wa in saflat ko da ta yi ƙasa. Wal ummu da kuma mahaifiya, wal jaddatu da kaka, wa in alat ko da ta yi sama. Wal ukhtu da ‘yar uwarka, biyar kenan ko, wazawjatu da mata, sannan wal maulatu da kuma maulatun ni'ima da aka jin daɗi wanda aka intar aka ke baiwa. Wa man ada haula'i ka abil ummi wa ibn al ukhti fa huwa min zawi al arham la yarithu shay'a. Duk wanda ba wannan ba, kamar misali kamar baban mahaifiyarka, kakanka na wajen uwa bai da gadon ka dan ka mutu, amma kakanka na wajen uba zai ci gadon ka. Ko baita kaka na wajen uwa bai da gado, amma kaka na uba za a ba sa gado. Haka dan yar kaunarka ko dan yarka bai da gadonka, amma dan kananka da yar ƙaunar dan diyar kananka, ina ba dan kaunarka, misalin kai ne kake da ƙauna mata guda biyu da namiji guda ɗaya, sai ka mutu ba mai cin gadon ka sai su wa'annan yaran. In za a raba gado, dan ɗiyan mace, ɗiyan mata ba sa cin gado, sai ɗiyan maza, kuma duk ƙannan ka ne. Saboda su kai abin da ka hada da su sun yi dangantaka da ubansu bisa da kai, su kuma waɗanda yaran ƙannanka ne maza ko, to su ne ƴan uwanka. Ba su ku fahimta ba, kuna ganewa ko wai? Eh, mun gane maganar. Nace misalin kai da kake da ƙauna, mu ɗauki guda ƙauna ɗaya da ƙane ɗaya. Ƙaunar ka tana da ɗan ɗa namiji, ƙanan ka tana da ɗa namiji, sai ka mutu babu ƙaunar ka babu ƙanan ka. Yanzu ɗan ƙaunar ka ba zai ci gadon ka ba, ɗan ƙanan ka ne zai ci gadon ka. Dalili, saboda shi zai yana dangantaka wani gida yake da alaka da shi wanda ba gidanku ba, ku mace ta ku, ubansa daban, kun baita shi kuma wanga kai da shi maza ne kuma ɗan namiji ne, gidansu ne, to ku shi yake da gadon ka. To sai malai yake cewa wannan babin mun fahimce shi ko? To sai abin da shahi furut. Daman shi gado kashi biyu ne. Akwai abin nan cin gado ta hanyar alfard ko kuma bil bita'assub. Haka ne? Ko mutum ya ci gado ta hanyar furud al-muqaddara. Shi ma furud al-muqaddara fi kitabillahi sittatun. Kasan da Allah ya kasa za a bayar da wa'inda za a ba gado kashi shida ne. Kashi shidda Allah ya tsara kuma cikin Qur'ani duk Allah ya bayanin su. Na farin annisu rabi demi. Demi kin dukiyar, akwai masu cin demi dukiyar, kusan mutum nawa ke cin demi kin dukiyar mutum? Na'am, mutum kuke cin demi. In aka zo raban gado mutum kuke cin rabin dukiyarka. Na farin diyarka mace da diyar dan ɗanka da kuma mijin mace. Idan mutum mace ta mutu bar mijinta bai da dan, ba ta da dan ɗa da shi ko ɗaya, ba ta da ɗan ɗa ko ɗaya. Kun baita? Kuna ganewa? Ba ta da ɗan ɗa ko ɗai naka ko na waninka, to za a baka rabin dukiya ne. Amma kai in ka mutu baka da ɗan ɗa ko ɗaya, za a bata ɗaya cikin huɗun dukiya ne, ‘yan sirkata za a bata. In kuma ta mutu ita tana da ɗan ɗa ko ɗiya, to kai za a baka ɗaya cikin huɗu ne. Amma kai kuma idan ka mutu ka bar ɗiya, za a bata ɗaya cikin shida ne, ɗaya cikin takwas afwan. Wannan ya kai inda ya kamata kowa shi nemi abu rubutu ya dinga rubutawa. Ya saboda kowa ya zama malamin kansa a gado. Kun fahimta? Idan ce mutum uku ke cin rabin dukiya, na farin miji, idan matarsa ba ta da ɗan ɗa ko ɗaya, nasa ko na waninsa. Kun fahimta? Misalin ka auro mace, ka auro ta, sai ta mutu, ba ta aihu ba da kai. Ka auro yariya budurwa, sai ta mutu ba ku haihu da ita ba. To.
In za a raba gado, za a baka rabin dukiyarta ne baki ɗaya. Mun fata rabin duk abin da ta mallaka nata ne, za a raba shi biyu, za a raba shi a baka abinan ne biyu. To amma ya ake raban sai mun zo mun shi ma karatu ne mai zaman kansa. Sai an tattaro mas'alar da wanda zai ci gadanta. Misali sai a ce to ga ka kai mijinta, ga babanta, ga mammarta, shikenan za su sun gadanta. Sai mu ce to shikenan baban mijin tana da ɗaya cikin biyu, rabin dukiya kenan ko? Baban tana da ɗaya cikin shida, mijin na da ɗaya cikin uban na da ɗaya cikin shida. Haka ne mali? Mijin tana da rabin dukiya, babanta yana da ɗaya cikin shida, 1 sur 6, mamata 1 sur 6. To sai ala mas'ala bin kam. Yanzu sai a haɗa duk abun, sai a abun nan kinsu, sai ka ɗauka sai ka mai da mas'alar akan saham mashi 12. Sai ka ce to idan ka hida 12, 12 ka hida shidda, nawa za su tashi? 12 ka hida ɗai, ka raba rabi, ka hida da rabi, nawa za su tashi? Sai ka ce to uban mijin shidda za a bashi. To baban in ka yi 12 divisé par 6, na'am, 2, haka ne? Jayyid. Sai a ce to za a ba babanta d cikin saura nawa kenan? An hida miji nawa? 6. Saura nawa kenan? Saura kat. To sai a ce ita ma uwa shidda gare ta. Sai a ce to 6 divisé par 12, shi ma d ne ko? No za su yi saura? D. To sai a ce wannan ɗaya da yayi saura sai a ƙara wa ubanta, saboda shi ne namiji cikin wanda za su gadanta. Gadon ya rabu. Mun fahimta? Kai, akwai saura ne. A dai akwai saura ko? Ya kamata mu riƙe wannan kalkilki, an muka iya wannan za mu zai taimaka mana sosai. Abu ne mai sauƙi da wanda Allah ya sauwaka ma. Eh, mu roki Allah ya sauwaka mana shi. Mun gane? To amma idan kai ne ka mutu misali, tunda mu raba naka, bari mu raba na matar, bari mu raba naka, sai kai ka mutu. Ba ta da kowa, eh, baka da dan da ita. Baka da dan da da ita. Kuma baka taba ayuwa, baka da dan da ko ina. To sai mu ce ita za a bata ɗaya cikin huɗu ne, yan circuit. Sai a ce to ga babanka, sai a ce za a bashi nawa? 1 sur 6. Mamaka 1 sur 6. Mun fahimta? Yanzu dai ƙarshen in aka zo da muka yi wancan haka za a yi wannan ko? Sai zamanto mamar tana da ɗaya, tana da biyu cikin 12, matar kuma tana da uku cikin 12. Abinda duk ya saura na uba ne, ga nashi kuma ga asaba. An bashi nashi biyun kuma duk abin da ya saura tunda babu namiji sai a ƙara mai. Shi asaba ne. Mun bayyanta? Akwai aiki wanda ke kware da gaske. To mu je gaba. Malik ke cewa annis wa huwa fardu khamsatin, mutum biyar ke cin gadan, ke cin nisfi. In aka buɗe na harin albintu ɗaya da ka haifa, in ta zama ita kadai ce, ba ta babu ɗa namiji tare da ita. Cikin ka aihi diya mace ita kadai babu namiji tare da ita, to za a bata nisfi, rabin dukiya. Wa bintul ibn, da diyar ɗanka da ka haifa diyarsa, in ya zamanto babu mai cin gadon ka sai ita, a wannan ɓangaren sai a bata ɗaya cikin, a bata rabin dukiya. Inda adamiha ko lalla, inda adamiha, in babu diyarka, in babu diya ta kamace kai, in akwai ta ba za a baka, ba za a bata wannan gadon ba. In akwai diyarka da kai haifa ba za a baiwa waccan ba diyar ɗanka rabin dukiya ba, ba zai yi ba. Malai ce sannan kuma wal ukhtu li abin, ‘yar uwa da kuke ‘yar uwa ƙauna ka koya ka da kuke uwa guda, da kuke abin nan, kuke uwa guda uba guda, ko kuma kuke uba guda da ita, inda adamiha, idan babu diyar ƙanai ko babu diyarka. Sai na ƙarshe Wal zawji ma adamil hajibi, da kuma namiji in babu wanda zai rihe sa. Wanda duka ba a rihe su a cikin gado. In babu wanda ya hana musu biyar kin me hajib kin sa nan shine a samu far'ul warith. In aka samu far'ul waris ba na danta, to ba za a baka rabin dukiya, sai za a baka ɗaya cikin huɗu, ɗan sirkata za a baka. Sai war rubu'u, rubu'u shine ɗaya cikin huɗu, ɗan sirkat kenan ko? A raba dukiya kashi huɗu sai a ɗauki ɗayan cikin hudun a hidda gudan, shine rubu'i. To shi kuma maliki cewa fardu zawji ma'a wujudil hajibi, farilla ce da ake baiwa zauji namiji mijin mace idan har akwai wanda ke cin gado cikin diyanta, ko namiji ko mace, in ta haihu dan yana nan, to za a baiwa mijinta ne ɗaya cikin huɗu. Amma in babu ɗa, nawa za a bashi? Rabin dukiya, nisfi. Mun fahimta? Sai ma da ce wazaujatu ko wazaujati aw zawjati ma'a faqdihi, da kuma mata ko kuma matanka gaba ɗaya idan babu ɗa, baka da ɗa kai, in kai da ka mutu baka da ɗan ɗa, baka taɓa haihuwa ba, kana da mace guda huɗu, sai ka faɗi ka mutu, in aka zo rabon gadon ka duka matanka za a ba su ɗaya huɗu cikin huɗu ne, sai a raba su hudun gaba ɗaya. Ba kowace ba za a ba ɗaya cikin huɗu, ɗaya cikin huɗu, ɗaya cikin huɗu, a'a, su duka ake tattarawa a musu bugun goro ɗaya cikin huɗu. Sannan kuma sai a raka ai divisé par 4 ko divisé par 3 ko divisé par 2. In ta kaje kuma sai ta mamaye dukiyar gaba ɗaya. Kun gane? Misali, bari mu misali a nan. Mutum ne ya mutu sai bar mata guda huɗu, mata guda huɗu da babansa da mamarsa, su kai za su gadon shi. Misali masu gadon su kawai, babansa, mamarsa da matansa, bai da ɗiya. Kaga kaka bai cin gado, kanne ba sa cin gado, ko ba mai cin gado sai mutum ukun nan kawai su za bai wa gado. To sai a ce mata na da ɗaya saman huɗu, babansa shi da ɗaya saman biyu, ɗaya saman shidda, mamarsa ɗaya saman shidda. Sai ta tashi mas'ala, sai a samu saham flesh guda 12, sai a ce to kai 12 divisé par 4, na'am, 3, shi sai a rubuta 12 divisé par 2 et 12 divisé par 6, 2. Kenan uba na da 2, uwa na da 2, mata na da 3. Sai ka yi addition ka hada su, 3 plus 2 plus 2 nawa za su tashi? 7. Nawa za su cikin 12? Eh, 5. Wannan gadan sai a ƙara ma uba a kai. Mun baita? Yanzu wayancan ukun na matan sai a raba su nawa ne? Su huɗu ne, sai a raba su gida huɗu, shine kasan su. Kusan muna an ta wasu kurakure, sai a ce wai ana ba macen aure gadan ɗa namiji, abin da aka ba ɗanka namiji sai a bai matarka ta aure. Kuskure ne. Mun baita? Kuskure ne. Allah ya dace da mu. Na'am.
Mutum uba ya rasu, sai bar ƙananan yara.
Eh. Aha.
Wanda ta samu mai jagoranci duke shi har lokacin suke ba wa wasu mutane.
Idan mutum ya bar mutum ya bar ƴaƴansa ƙanana, to a ƙa'ida ta shari'a cikin danginsa za a samu zai juya da dukiyar har zuwa lokacin da yaran za su mallaki hankalin kansu. Kuma a lokacin da zai kula da su, cin su da tufafinsu duka cikin wannan kuɗin ne, da shi kansa wahalar juyar wanda yake yi. Mun fahimta? Suna girma su kai kasuwanci, to kace shago na ubanku ne, kuɗin nashi ne, ko kai ta ka ba su shagon su.
Kamar wurin hakkin da ne
Wajen haƙi, a dama ƙa'ida shi kamata ya araba, a ce kowanne ga kasansa. Misali, mutum ne mutu ya bar miliyan 10, sai bar yara ƙanana, ya bar ɗiyansa, misali mu ɗauka ɗiya mata guda biyu, namiji guda ɗaya, sai ya bar matarsa, kuna ji, ya bar mata da ɗiyansa guda uku, Biyu maza, biyu mata, ɗaya namiji, da mahaifinsa da mahaifiyarsa. Sai mu ce to in za a raba gado a haka, malai suka ce to abin da za a yi, ita mata tunda akwai ɗan ɗa za ba ta ɗaya cikin takwas ne ko ɗan sirwit, ku rubuta min. Su kuma ɗiyan daman suna gadon ne haka, su kawai sun fi kowa kusanci da ubansu. Duk abin da ya saura su ne za a raba ma, sai a tahi uba na da ɗaya cikin shida, wani ɗaya cikin shida. Sai a ce to mas'ala ta rabu kan 12, mu ɗauke ta a flesh guda 12. Sai mu ce 12 in muka yi divisé par 12 divisé par 8, ça fait 12 divisé par 8 et 3 de ko 3 ce 12 divisé par 8, 3 nake tunani. To wannan 3 kin za a ba mace flesh guda uku ne, saham guda uku. Sai a dawo uba 12 divisé par 6, 4. Haka ne? 12 divisé par 6.
Par 8, 150.
A can 'yan sankanta gare ta.
8, 150, shi kuma 6.
To 'yan sankanta, mutai 'yan sankanta. Ita kuma wayan ga daidai ko? Ke da mun samu 550 duka ko 550 ne?
552.
Mali haka ne, haka ne? 550. To yanzu abin da duk ya saura, wannan abin da ya saura cikin 12 sai a ce na ɗiyansa ne, shi kuma sai a haraba. Namiji na da kason mace, sai a mira su namiji mana muka ce namiji ɗaya, mace nawa? Mace biyu. Sai a ce to duka mace guda huɗu ne, sai a raba wannan dukiyar divisé par quatre. Sai kowace mace ta ɗauki kaso ɗaya, sai namiji ɗauki kaso biyu. Shikenan gadon ya rabu. Kun gane? Masha Allah. Saura minti dawa? Lokaci yayi?
17 minutes.
Subhanallah.
17.
Eh. Bashi da uwaye shi. Wannan eh ba su. Wannan ya ba su.
Lokacin da kuma su dukiya duka sai su
A wannan sun ci haramun suke nan, sun ci haramun. Dole kowa shi fito dala da aka kowa abin da ke wajen su zai fitar da shi ne. A raba dukiyar ta uwaye shi na da haƙƙi a kan, suna da gado a kansa, uwarsa na da haƙƙi, babansa na da haƙƙi a kai, da haka dole ta fitar da ita hatta dukiyar ɗiyanta ba ita ba za a ba ta jere, har dukiyar ta ba za a ba ta jere ba. Na'am?
Cikin karatu ne ba.
Eh.
Mutum da ya ɗauki bashin
Bashin Airtel. Shi da kyau, mutum ne ci bashin Airtel.
Ya ɗauki dala 100, idan zai 110 ne.
Eh. Mutum ne ka ɗauki bashin kai baka da kiredi ko baka da kuɗi kuma kana son kai minute ko mega. Sai ka shiga kai compose kin wasu nambobi da Airtel ki da take ba da taimako, duk da ba taimako na ba. Ai ma na iso wasu taimako ko? Sai ka ciyo bashi wajen Airtel na 100. Sai ka tashi biya sai aka cire maka 100 da dala 10, ka taimaka an baka riba kuma kai ma ka ba da riba. Allah ya sauke. Ka eh To ita wannan darura sai an duba, sai an je wajen malamai sai a dubi. Ita ba sai akwai larura, misali mutum yana gida, mutum yayi ka zo ka tarar da accident saman hanya, baka da kiredi, kana iya ka ɗauko sau da ka taimakon agaji, kana iya ka ɗauko wannan babu laifi. Amma dai dan da ka kira budurwarka ka kira ka ce misali ka ci credit kin Airtel haramun ne, bai halitta. Wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma bihamdika, shalla la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.